أنني مقاما قد تقاصر دونه جميع قرون في زمان وما ياتي بلا سبب مني محاطا فإنني رجائي كبير في ملاذ ومنجاتي. عليه صلاة الله ثم سلامه على العدد الماضي كذا عدد العاتي. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها فضل يزول وفرحاتي. عليه صلاة الله ثم سلامه بهذا منيزتي وروحي وراحتي. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها يأمر رواني وراياتي. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليمي على الحب آياتي. عليه صلاة الله ثم سلامه بها يقبل المولى جميع قراءاتي. عليه مع العالم الكرام وصحبه صلاة بها ربي ورب مكانتي.
ورب مكاناتي.
حرف التالي.
Harafin ta Shehu ya ce,
تخست رسول الله في كل أوقات.
Shehu ya ce, na riƙe manzo Allah fi kulle auƙati cikin dukkanin lokuta na ma'ashi. Abincin rayuwata, rayuwa mai daɗi to manzon Allah na riƙa.
وكسبي.
Shi ne kasabina na tsururucin neman abin alfani na.
فهو لي خير أوقاتي.
A ƙawati. Shi ne mafificin kuma abincin da nake ci yake ƙarfafa jiki. Can auƙati nan a ƙawati. Lokuta nan kuma abinciccika. Kuma shi ne ma'ashi rayuwata mai kyau mai daɗi ta fantamawa manzon Allah. Na
وأمداه.
wa amdahu ina yabon manzon Allah.
ما عشت.
Mutuƙan na rayu.
في كل حالة.
Cikin dukkanin hali da na samu kaina yabon manzon Allah nake yi.
قصيدي.
Shehu ya ce kaga ƙasida nawa.
مديه الحاشمي.
Wa abu ya ci da baitoti na.
Madihul
Madihul Hashimi yaban ba Hashimin da ke duk ƙasiduna duk baitoci na kakaf in ka duba ba komai sai yaban ba Hashimin dangi. Annabi Muhammadu.
صلى الله.
Na'am.
فلي كل وقت حالة بعد حالة.
Shehu ya ce akwai hali gare ni cikin kowane lokaci ina daga wannan hali, ina wannan hali, na shiga wannan yanayi ko? Ta.
وحالة مدح المصطفى.
Wahalatu madahil Mustafa, halin yabon Mustafa shine fiyayyen mafi alkhairin halin lukan da nake shiga.
خير حالاتي.
Duk wani hali da zai shiga to halin yabon annabi shine mafificin hali mafi kyan halayen da nake ciki. Alayhi salatu wassalam. Na'am.
ولي زفرة للحب.
Shehu ya ce a gare ni akwai shashsheka min ba da zafuratin bayan wata shashshekar lilhubbi ta sababin soyayyar manzon Allah.
للحب.
Na yi kuka, na yi kuka, na yi shashsheka, na kuma shashsheka, amma ba don komai ba sai don soyayya ta ga manzon Allah.
فيرحم خير الناس.
Sadari fiyayyen mutane annabi Muhammadu yana yin jin kai ga ƙirjina ma'ana zuciyata da lokuta na kuma.
وأوقاتي. وطال بكائي.
Shehu ya ce kukana ya tsawaita.
فالزفير جهنم.
Shashshekakko da nake ciki don zafinta jahannama ce ta soyayyen manzo Allah.
يحونه مني دموعي.
Minni dumu'i wawaye na da kwarararsa yana sauƙaƙa shi minni a gare ni. Da sautoci na na gurnani da ihu in na kuka na kuka na zub da hawaye sai wannan kukan da zub da hawayen sai ya sauƙaƙa sanyi sai ya kawo ɗan sanyi kuma a zuciya.
وأصواتي.
Ka san hawaye zubarsa ba ƙaramin rahama ba ne ga wanda yake cikin wani hali. Saboda yana sauƙaƙa abubuwa. Wani kuma ba hawayen sai dai kuma a ta shiga cikin wani irin karta ta zuciya. Na'am.
يداركني طه الأمين بأضفة.
Shehu abin da zai baka mamaki da Shehu, shi Shehu ya yi kukan, ya yi kukan ya ce har ma hawayen ya ƙare. Fanaitu, fanaitu, fa fanaitu dumu'a. Har na ma ƙarar da hawaye.
Halin da zan yi kukan ma sai dai ba kukan ba hawayen. Har yake cewa fa malbuka siwa halatin lil qalbi min harakati shauqi. Da yawa za ka gani akan kai wannan matsayin. To shi ya kai a cikin manzon Allah. Na'am.
يداركني داه الأمين بأضفة.
Ɗa amintaccen Allah yana riskar da ni bi a ɗafatin da tausasawa irin tasa.
فيعذب تعذيبي.
Yana azabtar wato azabata shi manzo Allah.
ووجدي.
Da raɗaɗin ƙwanƙonar zuciyata.
ولوعاتي.
Da raɗaɗin dai zuciyata na soyayyarsa.
أنلني مقاما قد
Ka bani muƙami ya Rasulallahi.
قد تقاصر دونه جميع فحول.
Da dukkanin bujimai suka taƙaita koma bayan samun ƙanin ƙanin wannan muƙamin.
في زماني.
A zamani na Masu zuwa ma sun taƙaita.
وما ياتي. Shehu Ibrahim.
Ni ko a bani babban. An bashi.
الحمد لله.
Allah ka ba mu.
آمين.
Daidai namu. Kai ka janyo wani ba su ta kama ka. Allah ka ba mu daidai namu. Dan albarkacin Shehu.
رضي الله تعالى.
Na'am.
بلا سبب مني.
Ba ni ba tare da wani sababi ba daga gare ni.
معافا.
Ina abin bawa lafiya.
فإنني رجائي كبير.
Haƙiƙa ni abin ƙaunata babba ne.
في ملاذي.
Cikin mafakata Annabi Muhammadu.
ومنجاتي.
Matserata alaihi salatu wassalamu.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
على عدد الماضي.
A bisa adadin duk wanda suka shuɗe na daga halittar Allah.
كذا عدد الآتي.
Haka nan Allah ya yi salati adadin kuma duka masu zuwa na daga halittar Allah.
الله أكبر.
Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
فقري يزول.
Talauci nawa da wai wai nawa ya zulu yake kaucewa.
وفاقاتي.
Da kuma babban bukatu, duk wani buƙata nawa ya kauce a biya mun saboda albarkacin salatin mu ga manzo Allah. Ai an riƙe adadin ko? Ta.
عليه صلاة.
Salatan da ya faƙari ya zulu wa faƙati. Labarin talauci ma ba za ka ji ba. A dai riƙe wannan adadin. Guda uku nan, da adadin ƙarami na ƙarshe shine adadin baitocin ƙaliyar. Alal aƙalli ka karanta kullum. Mutane na son a jike a fantama ba a wuridi. Karanta. Alayhi salatu lillahi summa salamu salatun biha faqari yazulu wa faqati. Alayhi salatu lillahi summa salamu salatun biha faqari yazulu wa faqati hadiyatan ilayka ya Rasulallah. Karanta adadin. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
بها دام لي ذكري.
Da albarkacin salatin nan ne ambatona yake dawwama.
وروحي.
Ruhi na ma yake dawwama a cikin wato halitta.
وراحاتي.
Da kuma hutuna.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
يعلو لوائي.
Tutoci na wata ke ɗaukaka.
وراياتي.
Da tutoci na dai adafi ne na tafsiri.
عليه صلاة الله. صلاتي.
Salati na Allah.
ثم سلامه.
Tabbata ga manzo Allah sannan gaisuwarsa.
صلاتي وتسليمي على الحب آياتي.
Shehu ya ce Salatin nan na da nake ta yi wata salimi da gaisuwan nan ayati alamomi ne alal hubbi a bisa soyayya ta manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salati tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwar Allah.
بها يقبل المولى جميع قراءاتي.
Albarkacin wannan salatin Ubangiji Allah yake karɓar dukkanin wato abubuwan karance-karance na.
عليه مع الآل الكرام.
Salati tabbata gare shi da alaye masu girma.
وصحبه.
Da sahabbansa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
رفعي.
Ɗaukaka tawa take tabbata.
ورفع مكاناتي.
Da ɗaukakar darajoji na.
حرف الثاء.
صنع رسول الله دهري أهدس، وذلك أهد دائما لست أنكس، بقبض وبسط لا أؤمل فكرتي لمده سوى الماهي بذا أتحنس، وما لي زاد في المعاد سواءه، فليتي بقلبي روحك القدس ينفس. ألا يا رسول الله فرس لحالتي، خديم على سرد المدائه يمكس، يزاحم حسانا وكعبا لمدحكم، فليتي أرى في سلكه فأسلس. ألا أرجي خلف الجياد مخلفا، فلم أرد بالسفساف وقت يؤدس. وأنت كريم جابر ذو مكانة، أجسني وتغنيني ففيك أحدث. عليك صلاة الله ثم سلامه، ففيك تجارتي بمنهك أحرس. عليك صلاة الله ثم سلامه، أكون خديما أهله ليس ينقص. عليك صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب بلغوا وتحدثوا.
Na'am.
حرف التاء.
Harafin ca Shehu ya ce,
صناع رسول الله دحرية أهدس.
Ya ce yaban manzon Allah shi taqdimul wato maf'ul alal fi'li wal fa'ili ko yadullu ala subuti wad dawami. Yaban manzon Allah, sana'a rasulillahi, yaban manzon Allah da hariya mutuƙar zamani na uhudisu shine nake fararwa kullum.
وذلك عهد.
Wancananka ko alkawari ne tsakanina da Allah da manzan Allah cewa ban bari ban fashi, kullum sai na farar da yaban manzan Allah.
دائما لست أنكث.
Da'iman tuturni ko ba zan zama ina mai warware wannan alkawari ba na yaban manzan Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Na.
بقبض.
A halin kunci.
وبسط.
Da halin yalwa.
لا أؤمل فكرتي.
Ba na aiwatar da tintintini na.
لمده سوى الماهي.
Da yaban nan na wani mai share kafirci, kullum tafakkuri na da kuma wato tunani na cikin yaban manzo Allah ne.
بذا أتحنث.
Da haka nake yin tahannusi.
وما لي زاد في المعاد.
Babu wato ainihin guziri gare ni zuwa makoma lahira, banda komai, ban tanaji komai ba.
سواؤه.
Wani yaban manzo Allah sai yaban annabi shine guzirin. Aiko akwai guziri. Eh, Allah ka ba mu guziri ya zama yaban annabi ne. Na'am.
فليتي بقلبي.
Ina ma dai da zuciya na.
روحك القدس ينفس.
Ruhin nan naka mai tsarki ya Rasulallahi ya yi busa cikin wato ruhi na yayi sai fatahi kawai.
ألا.
Na'am.
يا رسول الله.
Ya manzo Allah.
فرسي لحالتي.
Yi wato taimako da duba ga halin da nake ciki.
خديم على سرج المدائه يمكث.
Ni halin kasancewa ta hadimi ne wato naka da yake zama a bisa jeranta da tsara yabanninka.
يزاحم حسانا.
Don tsananin tsara yabanka wannan hadimin yana matsatsa da Sayyidina Hassanu ɗan Sabitu.
وكعبا.
Da Ka'abu ɗan Zuhairu.
لمدحكم.
Da wajen yabon ku gani ga su muna matsatsa. Tafiya ta tafiya. Na'am.
فليتي أرى في سلكهم فأسلس.
Ina ma dai wura a ganni fi silkihim cikin zirinsu fa usallisu sai a ukunta ni. A ce Hassanu, Ka'abu, Shehu Ibrahim.
رضي الله تعالى.
Na kawar. Na'am.
على أرجي خلف الجياد.
A bisa cewa duk da ni gani nan a bisa gurgun jaki na taho kuma bayan masu ingarma wanda suka tafi suka yi nisa.
مخلفا.
Ni kuma abun bari a baya ne, ina can baya ko gano ƙurar su ba ne, amma ina so a haɗa ni da su. Na'am.
فلم أرض بالصفصاف.
Amma babu ina yarda da wato yin sannu-sannu yin baya-baya.
A sauƙaƙa a saurara cikin yabon annabi ban yarda ba, babu ina yarda da wannan.
وقتي أجدس.
Lokaci na kuma yana abun binnewa.
وأنت كريم.
Hakika ya Rasulallahi, kai karimun mai karamci ne.
جابر.
Mai kulla karaya ne.
ذو مكانة.
Kai ma abocin daraja ne, sallallahu alaihi wasallama.
أجسني.
Taimakanni.
وتغنيني.
Ka wadatar da ni ya Rasulallahi.
ففيك أحدث.
Cikinka ne nake yin zance. In ya so sai a ce an yi shirkar. Ya Rasulallahi taimakani, ya Rasulallahi ba ni, ba in su baito an yaba annabi an ce an kafirci ba, saboda an ce annabi ne mai ba da jalabi, mai ba da dafa'i, to mu shi ne.
Gaske.
Ga Shehu ya ce tuguni ni gani anilini.
Shehu.
Fafika uhaddisu. Idan annabi bai bayarwa zai bayar?
Babu.
A'a.
Alaika salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata gare ka.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Fafika tijarati.
Cikinka ne wato tijara tawa yake na kasuwanci.
Bimadhika aharisu.
Da yabanka kuma nake noma. Babban manomi. Noman zahiri da baɗini. Shekaru da yawa aka yi musabakan manoma a Senegal baki ɗaya, Shehu ne yake zuwa na ɗaya. Ba dama wajen noma. To cikin manzo Allah ne. Yasa dai ne yasa gona noma sai ya fi kowa, ya fi gwamnati ma noma, sai Shehu Ibrahim. Na'am.
Alaika salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa ta tabbata gare ka ya Rasulallahi.
Akunu khadiman.
Ni ina kasancewa khadimi gare ka.
Ahadahu laysa yankusu.
Alkawari na manzan Allah kuma ban zama ina warware shi ba.
Alaika salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata gare ka.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Wa alin.
Da alaye.
Wa sahabin.
Da sahabbai na manzo Allah.
Ballagu.
Alu da sabu suka isar da sako daga annabi.
Wa tahaddathu.
Suka kuma zantar da mu da abin da suka jiyo daga manzon Allah radiyallahu anhum.
Harful kha'i.
Na'am.
خدمت رسول الله دهري أنصه مدائها هو الحب في القلب يرسخ. لقد خصه المولى بأعلى كرامة شريعته كل الشرائع تنسخ. وقد جاء في ذكر الحكيم سناؤه من الله نزله إلى يوم ينفخ. من الحرف والتبليل صان إلى حنا كتابا له ومن ذاك ذاك ممسخ. من الحرف والتبليل صان إلى هنا كتابا له والحود من ذاك مسخ. وقد أعجز اللسن المسائل نظمه فلم يهك شبح الذكر يوما موره. به نار أقمار البلاد كأنه ضياء نهار من دجى الليل يصلخ. به يرزق الأقطار فاليمن كله من الذكر فليصرف بذا الذكر مصرخ. فإن وجود المصطفى وكتابه لأكبر آلاء بزين يعرخ. عليه صلاة الله ثم سلامه فيطوى عن البقاء تيماء صربه. عليه صلاة الله ثم سلامه لأحيا وما بيني وبينك فرسخ. عليه صلاة الله ثم سلامه بها طاب لي دنيا وأخرى وبرزخ. عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة بها أبقى ومن أنقى أنسخ. حرف الخاء.
Harafin kha'i.
خدمت رسول الله.
Na hidimta wa manzo Allah.
دهري أنسخ مدائحه.
Matuƙar zamani na kuma ina saƙa da tsara yabannin manzo Allah.
والحب في القلب يرسخ.
Soyayya ko manzo Allah yana mai tabbata a cikin zuciya na.
لقد خصه المولى بأعلى كرامة.
Hakika Ubangiji Allah ya keɓance shi da mafi ɗaukakan nan na karama.
شريعته لقد خص شريعته كل الشرائع تنسخ.
Shari'ar manzo Allah tansahu, tana share dukkanin shari'o'i na annabawa da suka gabace shi.
وقد جاء في ذكر الحكيم ثناؤه.
Sana'uhu, haƙiƙa yabansa ya zo a cikin littafi mai hikima, shine Alƙur'ani.
من الله نتلوه إلى يوم ينفخ.
Wannan ko littafi Ƙur'ani ya zo ne daga Allah. Natluhu, muna karanta shi, ila yaumi yunfau, har zuwa ranar da ake busa ƙaho, shine ranar kiyama.
صان إلهنا من الحرف والتبديل.
Sana ilahuna kitaban, Ubangijinmu Allah ya kiyaye littafi, shine Alƙur'ani, min alharfi, daga wato ainihin canjawa, wa tabdili, da kuma jirkitawa da canja shi, baya karɓar wannan. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna, ko? To Allah ya tsara Alƙur'ani, baya karɓar canji, baya karɓar jirkitawa irin yadda sauran littattafan suka karɓa.
له.
Gare shi.
والحود من ذاك مسخ.
Yahudu kuma musihu, suna masu shafe wato abin da Allah ya sauka a littattafansu, min zaka, na daga wancanan ka littattafan nasu da Allah ya sauka musu. Yahudu da Nasara su duk suna canjawa nasu littattafan, ba a tsare su ba, amma namu Alƙur'ani Allah ya tsare shi.
وقد أعجز اللسن المساقع نظمه.
Alƙur'ani tsarinsu haƙiƙa ya gajiyar da wato ainihin masu kaifin harshe da balaga da fasaha.
فلم يحك شبه الذكر.
Babu yauman ɗaya rana muwarrihu, wani mai tarihi baya iya kwaikwayon wato kama da Alƙur'ani. A ce yau ga wani masanin tarihi shi ma bari ya zo ya kwaikwayo da Ƙur'ani, ya yi irin Ƙur'ani. Babu wannan. Sam. Alƙur'ani sai Allah.
به نار أقطار البلاد.
Da shi Alƙur'ani ne Uban
كأنه ضياء نهار من دجى الليل.
Domin haƙiƙa shi Ƙur'ani kai ka ce haske ne mai ƙyalli, mai haske irin haske na rana.
من دجى الليل يسلخ.
Da yake wato fitarwa daga duhun nan na dare mai duhu kirin, ya shigar da haske, shine Alƙur'ani.
به يرزق الأمطار.
Da wato albarkacin Alƙur'ani ne ake arzuta ƙasa da bayin Allah Mamakon ruwaye dukkaninsa.
كله. فاليمن كله من الذكر.
Shine Shehu ya ce falyumnu kulluhu, kaga albarka dukkaninsa, zahirinta da baɗininta, mina zikiri, daga Alƙur'ani ne.
فليصرح بذا الذكر مصرخ.
Musrihu, mai bayyana wa bayyana biza zikiri, da wancanan ka zikiri, shine Alƙur'ani.
صلى الله عليه وسلم. فإن وجود المصطفى.
Hakika samuwar abin zaɓin Allah Annabi Muhammadu.
وكتابه.
Da kuma samuwar nan na littafinsa shine Alƙur'ani.
لأكبر آلاء.
Wallahi yana daga mafi girman ni'imomi daga Allah zuwa bayan Allah.
بزين يؤرخ.
Da wancananka ne ake buga tarihi, samuwar annabi da samuwar Ƙur'ani, da su ne muke maulidi.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
فيضوى عن البدخاء تيماء سربه.
Ana naɗa jejijjika masu faɗi, masu tsawo, masu mululluka da yawa daga kwarin nan na Maka. Daga nan sai ga mu bayan, sai ga mu a halaran manzo Allah. An naɗe jejin saboda albarkacin salati ta salati ta Salatul Fati bayan kewa. Kar ka ajiye diwani, ita yi kana nan za ka da an ce fito maza airport. Haka Allah yake yi, riƙe annabi dai.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
لأحيا.
Ina mai rayuwa albarkacin wato salatin nan namu.
وما بيني وبينك فرسخ.
Babu farsahi ko guda ɗaya ta tsakanina da tsakaninka, duka an kau da hijabi albarkacin salatin mu gare ka.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
بها طاب لي دنيا.
Da albarkacin salatin nan duniya ya yi daɗi gare ni.
وأخرى.
Lahira ma ta yi daɗi gare ni.
وبرزه.
Barzahi ma ya yi daɗi gare ni, kakabba ni ba wahala ba ɓacin rai a duniya da barzahu da lahira albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
عليه مع الآل الكرام.
Salati da tasli, salati ya tabbata ga manzo Allah da alayensa masu girma.
وصحبه.
Da sahabbansa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
أبقى.
Nake wanzuwa.
ومدحك أنصه.
Sau ina mai saƙa da zana yabanninka ya Rasulallahi diman da'iman.
حرف الذال.
Na'am.
ذكرت الذي بالذكر منه تلذذي نبيا بأولياه على كل جهبذ، محمد أنسي وكنزي وملجئي وسري ومن كل البليات منقذي، وهو الذي لم يدع داء بذكره ولم يستجب والذكر عين تلذذي، به آدم قد جيب حين تقطعت وسائله ما إن يرى من منكزي، ونوح وإبراهيم موسى ويونس وعيسى وإسماعيل والكل جلبزي. عليه صلاة الله ثم سلامه فإني لوصل المصطفى الغوث كالذي. عليه صلاة الله ثم سلامه فلا أك يوما في سواه تلذذي. عليه صلاة الله ثم سلامه أجود بمدح فائق للزمرزي. عليه صلاة الله ثم سلامه أجسنا بيمن الهاشمي وأنجزي. عليه صلاة الله ثم سلامه لتبرر رؤوس الكفر طرا وتبرزي. حرف الذال.
Zal Shehu ya ce,
ذكرت الذي بالذكر منه تلذذي.
na Ambaci wannan da sababin ambatansa jin daɗi yake tabbata gare mu. Wane ne wannan?
نبيا.
Mafa'ulus sani. Annabi kenan. Na ambace Annabi Muhammadu halin kasancewarsa babban annabi na Allah.
بأولياه على كل جهبذ.
Ala kulli jihbiz, ya ɗaukaka burbushin dukkanin wani babba mai daraja na daga manzanni da annabawa, bi uliyahu, da sababin ɗaukakarsa.
محمد صلى الله عليه وسلم.
Annabi Muhammadu.
أنسي.
Shi na ɗeba kewata.
وهو كنزي.
Shi ne kuma kanzi, taska na da nake kwasa na kashe.
وملجئي.
Shi ne mafakata.
وسري.
Shi ne sirri na munkizi, kuma mafakata min kullil baliya ce daga dukkanin bala'o'i. Na fake da manzan Allah na.
وهو الذي لم يدع داء بذكره.
Shi Annabi Muhammadu shine wannan da mai addu'a bai addu'a da ambatansa ba.
ولم يستجب.
Ba amsa ba. Allah ya yi alkawari in dai ka ambaci annabi, kai masallaci ko kai tawassuli da shi, ko menene an baka. Sannan kawai wani ya zo ya ce ka yi tawassuli, a'a, ai mugunta ce wannan. Ana ta cutar wasu.
Wallahi.
Eh, idan ka zo kai addu'a ba ka sa annabi ba, kai kankin kanka ka san yaudarar kanka kake, amma jikinka ka san ba ruwan Allah da wannan abin da kake. In dai za ka ce dan annabi Allah, to an gama. Ko za ka yi salatin annabi a farko ko a ƙarshe, ko mai ka roƙa an baka, ba sauran tsaye-tsaye, ba sauran magani. Lam yada uda in bi zikirhi wa lam yustajab. Wa zikiru kuma ya ce ainu talazzuzi, bayan an baka kuma ambatan nasa shine ainihin jin daɗi.
Da suka hana mutane tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai suka kamar ɗaura mutane akan kamar dan zatinka ya Allah, dan ƙudurarka,
ƙudurarka,
dan sifofinka.
Ƙudurarka, ƙudura ba ubanka za ta ce ba. Ai kayan daɗi da alheri sai manzon Allah. Kuma shi Allah ba ta inda za ka same shi ka sha daɗinsa sai ka biyo ta kan manzon Allah.
Sallallahu.
Wannan shirme ne. Mu dai muna gaya wa 'yan uwa kamar yadda aka gaya mana. Ba wai wani abu ne daban da yake baƙo, mu ma haka manya suka gaya mana, mu riƙe Annabi.
Sallallahu.
Mu roƙi Allah dan Annabi. Kowa ya sani duk tawassulanmu da baitocinmu duk tawassuli ne da Annabi ko? Komai da Annabi muke tawassuli, kuma komai ba mu Allah yake.
Gaske.
Babu abin da Allah bai ba mu ba. Sai dai ƙarin imani kawai muke so. Amma cikin albarkacin tawassuli da manzon Allah, duk wanda ka ji ya ɗage wandonsa ƙazami yana cewa kar kai tawassuli da Annabi, ka kalle shi, shi ya yake? A yamutse yake. Dukkaninsu ga su nan ba lafiya, babu albarka.
Wallahi.
Amma ko kai hasidin iza hasada ne, ka san mu a natsa muke wallahi.
Gaske.
Ba abin da ya da godiya muke wa Allah.
Alhamdulillah.
Amma bi ni'mati rabbika fahaddis. A nutsa muke ba, ko ba mu da komai muna da nutsuwa. Ba abin da yake damun mu, kuma ba don komai ba sai dai cewa Allah dan Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Allah dan Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Abubuwan da muke gani na tawassuli da Annabi, wallahi wasu ba za su faɗi ba. Manyanmu da yaranmu. Saboda haka idan mutum ya je ya shiga garari, ya faɗa wani kwari a cikin gari, duk da Allah ya taimake mu a nan Kano, wayannan la'anannun ba mu da su da yawa, baƙi ne in suka zo, amma haka suna gefe ne suna fitar su. Mu dai ko ka so ko ka ƙi, a nan dai Kano da cikin ƙauyukanmu da mu ne dai mutanen Annabi.
Sallallahu.
Ba inda za ka je ka ga Annabi da waliyan Allah kamar Kano.
Wallahi haka ne.
In ka ji wani lalatacce, wallahi baƙo ne. Baƙo ne. Sun je can sun abu sai marasa albarka. Wayannan iyayensu suke gaya mana, ina ma ban haifi wane ba.
Wallahi haka ne.
Wallahi kuwa. Saboda haka muna jan hankalin 'yan uwa, kowa ya kama kafa da Annabi. Idan ko mutum ya ce ba kyau ba zai ba, to ko lahira ka je wallahi ba za ka haye ba.
Gaske.
Don mu duka ba mu da aikin da za mu samu tsira in ba da kamun kafa da annabin ba.
Gaske.
Annabi ne kawai a duniya da lahira. Idan kuma wani ya ce maka ba kyau ka yarda, to shi kenan, namu ina mu ku zo mu je. Nasu nasu su tai waje. Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Duk abin da za ka yi, ko ca aka yi kayi uban shirka kayi, Allah dan Annabi kai mana. Allah tsare mu dan Annabi. Allah ba mu dan Annabi. Allah kange mu dan Annabi. Shikenan. In wani ya ce ba kyau ya je shi ba kyau, mu dai da kyau. Shi sa na ce da za a yi sulhu kawai kowa ya tsaya a matsayinsa. Mu aƙidan mu kenan. Yanzu kai canja mu za ta yiwu? Ai ba zai yiwu ba. Na gani to wani ya zo ya ce wai ba kyau. Sannan kuma muke ji da kyau ɗin. Da ka soki abin sannan da mun kire za su gane da sun daina taɓa zancen mu ma. Ƙara mana imani suke. Saboda haka 'yan uwa, ko ina kake ka riƙe Annabi. Duk wanda zai kawo maka wani shiririta da wanda suka yi baitocin Annabi ake zagin su maza da mata, ku ci gaba, ku ci gaba, ba bari. Za mu je ranar da za mu fito mu mawaƙan Annabi a ga mu da su suwaye masu matsayin. Haka kawai ka ga mutum dan ya yabi Annabi a sa shi a gaba a yi ta zagi. Mu ba mu yarda da wannan ba, muna tare da masu, mu ne masu yabon Annabi. Ba ku ji ba Shehu da ya ce, "Falaiti ura fi silkihim fa usallisu," ni kuma na ce fa urabbi'u. Cikin Annabi ne, ba baya baya, kowa ya tsaya. Allah dan Annabi, duk wani abu, komai, duk abin da kake so ka ce Allah ya ma dan Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In wani kuskure kai a rayuwa kake jin tsoro ya rayuwa za ta zame maka ko ya kakka damu, Allah dan Annabi gyara. An gyara. Ko menene? Ka gani ko Allah kaiwa in ka ce dan Annabi an gama. Kuma mun faɗa mun ce ko da kuke ji ana cewa za a sa wasu Bayi a wuta za su dawwama khalidina fiha abada ko kaza kaza da Allah duk ya faɗa ko? Ba Allah ake wa laifi ya ƙona ba. Annabin ne dai. Duk kafiran nan na farko da suka yi faɗa da annaba suka ƙaryata su. Tunda Allah ya kawo su samfur ne a gane annabi zai zo a ɗan gwada. Wannan wulaƙancin da suka yi, Allah ya tabbatar da zamansu a wuta. Wato haƙansu Allah ya fara yi da ma'aikin sallallahu alaihi wasallama gudan muradin ya zo haka za su yi, don haka su tafi wuta kawai. Ba abin da za a yi wa Allah ya ƙona bawa. Allah zai ƙona nasa ne? Shi Allah ai duk kowa nasa ne. Amma kana taɓa haƙƙin masu haƙƙi bayan Allah nan, to shi kenan ka tawada halidina fiha. La yukhaffafu anhum al'azabu wa la hum yunsarun. An taɓa annabi kenan. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba. Ya Rasulullah, aljannan wa zai ki? Man ada'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Tun daga farko, tun zamanin Nuhu da Hudu da Salihu ka taho har zamanin Annabi Ibrahim, har Yusufa, har Yaquba, har Isa, duk waɗanda ka ji sun shiga jahannaman nan an ƙoƙona su ko? Ƙamshin za su yi isa'atul adabi ne Allah ya ƙaddara ma sun yi kawai ga shugaba. Balle gundarin masdarin sinadarin sirrin Annabi Muhammadu da Allah ya bayyanar da shi ya zo a Maka a fili ƙuru-ƙuru suka yi rashin ladabi, don me ba za a dawwamar da su a wuta ba? Har gobe duk wanda ya taɓa annabi wallahi a dawwame yake a wuta. Duk wanda ya girmama annabi an gama shiri shi da Allah. Ba ilimi ba ne yake shigarwa aljanna, ba aiki ba ne, ba isa ba ce, ba ni ɗan gidan wane ba ne ba, a'a. Alaƙa mai kyau ce da girmama annabi shi yake sa a yi shiri da Allah, ya sa Allah ya sa bayi a cikin ni'ima. In ka ga wani maya-maya, annabi ne. Saboda haka muna kamun kafa da manzon Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ka biya bukatunmu. Allah ya kawar da matsalolinmu. Allah ya zo mana da alkhairu zahiran wa baɗina, ya zubo albarka a kanmu da ‘ya'yayenmu da ‘ya'yayen masoyanmu inda duk suke, don albarkacin Annabi Muhammadu. An gama. Amma kawai haka kawai, wallahi wanda ya ce ka ai tawassuli da annabi ya ɗauko tashin hankali. Kowa ya riƙe, kar ku saurare su, kar ku saurare su. Tan nan kuma bayan Allah magadan annabi su ma ana kamun kafa da su. Eh, za ka ce Allah ka yi min dan albarkar darajar sabon annabi, Allah dan shurafa'u ka dube mu, Allah dan Fadima, eh, Allah dan Shehu Tijjani, Allah dan Shehu Ibrahim. Idan mutum ya zama bai da abin da zai dogara ya gaya wa Allah a yi masa, ai ya zama taltal batete. Allah ka ba mu ƙara mana imani. Na'am.
Wa zikiru ainu talazzuzi.
Ambaton manzo Allah kuma shine ainihin gundarin jin daɗi. Kun ga jama'a, Shehu ya ba mu ismul azam fa. Don ina so kowa ya haɗa hankalinsa ne da zihininsa ya gane me aka fasa a nan.
Gaske.
Sirri ne aka ba mu. Kuma ismul azamin da za ka zo kana a baka ismul azami, a baka na buga kuɗi, a baka ko ma buga me dai, annabi ya ishe ka.
Gaske.
Ka gani? Idan an ambace shi ba a taɓa ambatansa a yi addu'a Allah bai amsa ba. Ka gaya min ismin da ya kai wannan.
Babu.
Allah ka ƙara mana imani. Duk wanda kaji yana so zai maganganu cewa ba za a yi tawassuli ba, dan ma suna mai da mutane mahaukata ne. Idan aka koma hadisi ko hadisai ingantattu, ba an yi tawassuli ba ma da annabi ba, an yi tawassuli da aiki. Ba ga hadisi ya inganta ba, kai tawassuli da aiki, kuma mu ma muna yin tawassuli da aiki. Kai aiki mai kyau kamar bin iyaye ko imani da kyautatawa da biyayya ga shehinka da soyayya ta Allah, sai kai tawassuli da wannan.
Ko ka ce Allah, in dai na so mama na, na yi mata hidima, na so ta dan kai Allah, kai min kaza, an gama. Ai gashi na a hadisi, ba wannan kogo ya rufe su ba, ba da aiki suka yi tawassuli ba. Gani ko a bakin manzo Allah, gashi na a Buhari, gashi a Muslim, mai Riyadus Salihin ya kawo, duk sai a karanta wannan. Mutum kuma ya yarda da wannan, kuma yana faɗin a yi hakan kuma, amma kuma annabi mai dukan ne ba za a dan dai hasada.
Wallahi hasada ne.
Husadun nabi. Da kaji rediyo wani ya fara karatu, ina uzu billahi min shururi anfusina, su kansu sun san suna da sharrin kenan. Kaga wa min sayyiati, kana ji dama, kana ji da an fara karatu ana nisa, zaka ji ana fara goge daraja annabi ko kashe ka kashe, ka gaya wa matarka da yaranka da kun ji na uzu billahi min shururi anfusina, ku kashe. Wallahi kuwa.
Kuma idan mutum ya tarar da iyali suna ji, ya zamto akwai ladabtarwa.
Dole.
Da zafafawa.
A hana.
Ba wasa.
Ni na ta faɗa tun shekaru, na ce ko status ɗin nan da za ka ga kana sa, kana ji, kana gani maƙiyin waliyan Allah yana hayaniya, kana ji, kana kunnawa. Mata da yawa suna wannan sakacin, kuma rashin kulawan maza ne. Idan bazawara ce ke kike zawarce kike neman miji, billahi lazi la ilaha illa huwa, in dai kina so Allah ya baki miji, ko budurwa ce, wallahi daina sauraron waɗannan. In ko kika tsaya kina jin na'uzu billahi min shurur, kin zauna cikin shururin rashin kya zauna. A tsaya a riƙe annabi kawai. Ai harkar ba ta wasa ba ce. Kuma kana bari ka fita gida ka bar su suna ta ji, to shi kenan, sannan za a yamutsa gidan. Ka gani? Shi sa ko makaranta ka kai ka dinga sa ido. Matarka tana tafiya makaranta ka sa ido. Sai a ɗauka mace ta tafi makaranta ta je ta ɗebo maka wani mugun baƙin. Shi sa muka ce mu ma yan ɗariƙa za mu buɗe makarantun matan aure. Saboda ana halakan mana da matan 'yan uwa. Ka je ka Ko zuwa tafsiri na mata.
Ko kuma zuwa tafsiri. Ka tafi kasuwa, matarka ta tafi tafsiri.
Ta tafi tamsiri. Dan baraka za a yi. Ba daɗi abubuwan. Aƙidar banza ma ba ake, ba a ɓoye ta ba, ba a ɓoye ta. Wahabiyanci, mu masu aƙidar sufanci, mutanen annabi, almajiran waliyan Allah, almajiran khatimul auliya, ba abin da za mu ɓoye.
Bihi Adamu qad tiba.
Da Annabi Adamu ne, da Annabi Muhammadu ne, haƙiƙa Annabi Adamu aka karɓi tuba gare shi da ya tawassuli da manzo Allah.
Hina taqadda'at wasailuhu.
Yayin da wasilolinsa da tsanunnukansa zuwa ga Allah duka ta yayyanke.
Ma in yara min munaqqizi.
Ma in za'ida ce, lokacin da ma yara bai gani ba min muna kizin wani mai tsamo shi daga barin halin da ya shiga ciki sai manzon Allah. Tun daga ubanmu na farko Adamu ake tawassuli. Sannan wani ya zo ya ce maka ba kyau, to ya fara gaya wa Annabi Adamu tukun. Tun daga can a faru babu wani annabi ko mursali tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kan Annabi Isa ba tare da ya yi tawassuli da manzon Allah ba, babu shi. Allah bai wani annabi ko wani mursali ba kafin manzon Allah ya bayyana face sai wannan annabin, sai wannan mursalin ya yi tawassuli da manzon Allah.
Sallallahu.
Shi ne Shehu ya fara gaya mana mutum na farko uban mutane shine Annabi Adamu. Ya tawassuli da shi an karɓi tubansa lokacin da komai nasa ya katse babu mashiga. Allah ya karɓe shi, ya shigar da shi, ya ɗaukaka shi, ya ba shi dukkanin sama da abin nemansa. Saboda me? Saboda albarkacin tawassulinsa da manzon Allah.
Wa Nuhun.
Annabi Nuhu.
Wa Ibrahimu.
Da Ibrahimu.
Musan.
Musa.
Wa Yunusun.
Da Yunusu.
Wa Isa.
Da Annabi Isa.
Wa Isma'ilu.
Da Isma'ilu.
Wal kullu jihbizi.
Kowanne daga cikinsu bijibi ne, babban malami ne cikin halara Allah. Dukkaninsu sun yi tawassuli da manzo Allah.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manza. To kai kuma kai waye? Kai kuma jihibizin ina ne? Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Fa inni liwasli al-mustafa al-gaus kallazi.
Shehu ya ce ni kamar allazi ne dan buƙatar saduwa wato da ainihin Mustapha algausu wanda yake mai taimako.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Fala aku yawman fi siwahu talazzuzi.
Salazzuzi jin daɗi bai zama gare ni ba fi siwahu cikin wani manzo Allah ko wani yabansa, jin daɗi na duka yana cikin yabona ga manzo Allah Muhammad Sallallahu ɗaya rana babu jin daɗi gare ni.
Yawman. Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Ajudu bi madhin fa'iqin lizumurrizi.
Ni ina yin baiwa da miƙawa ga yabo ga halaran manzo Allah, yabon ko da yake mafifici ga gwal ɗin zumurruzu.
Alaihi salatullahi.
Latin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Agisna bi yumnil Hashimi.
Allah taimaka mu da albarkacin bahashimin dangi.
Wa ankizi.
Tsamo mu Allah daga barin halaka.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Litudrih ru'usal kufri.
Ka albarkacin salatin nan ta tsitsinke kawunan nan na kafurci.
Turran.
Baki ɗaya.
Watan buzi.
Ta warwatsar da su, ta wargaza su albarkacin manzo Allah.
Na'am.
Sallama.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Akwai dan uwa da ya ce na karin buƙatar karin bayani akan wasu daga cikin mutanenmu wanda wani lokaci idan mutum zai tashi sai ce ya Shehu Tijjani, irin makamantan haka.
Na'am.
Ya ji wasu daga cikin ɗaiɗaikun mutanenmu suna cewa hakan shirka ne. Yana buƙatar cikakken bayani a kan abin da ya shafi irin haka.
Mu dai ba mu za mu ce shirka ba ne. Shirka ai shi ne haɗa bautar Allah da wani ko? Yawwa. Shi shirka haɗa bautar Allah da waninsa shi ne shirka. Ko yi wa Allah wani Allah bayan Allah ka yarda da Allah shi kaɗai ne. Idan ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, babu kai imani da haka, ba wani abin da zai zo ya gilma ya zame maka kuma shirka. Idan dai mutum ya ce zai ambaci Shehu ko ya ambaci manzon Allah ko ya ambaci wani daga cikin bayan Allah don girmamawa, Wannan ba laifi ba ne kuma ba zai zama shirka ba. Amma idan ka tashi ambato, ka ambaci Allah, shi ya fi daɗi. Eh, idan in taimako kake ji don tashin da za ka yi, to Allah ne mai taimakawa. Yawwa, don abin da ya sa su masu sukan haka suna yin cin mutunci ne da wulaƙanci ga manyan, ba wai wani abu ba ne kawai. Amma ai Annabi ya gaya mana dama, izasta anta fasta'in billahi ko te nemi taimako da Allah. Eh, ya Shehu Tijjani girmamawa ce, kai kana ambaton masoyinka abin son ka don jin daɗi, ba wai neman taimako kake za ka tashi ba. A'a, neman taimako za ka tashi ka gaji, bismillahi. In za ka zauna, bismillahi. In za ka tashi, bismillahi. Ya Allah ko? Yauwa, ko da ka ce ya Rasulallahi, wannan ambato ne, amma neman taimako da tashi da zama, wannan Allah ake ambato. Amma idan wani ya ce ya Shehu Tijjani, ba yana yi nufin ambato ne na Allah don ya zama Allahnsa ya taimake shi ba. Duk ba haka ba ne, ba a gane ba ne. E, ba shirka ba ne. Ko ba in ya ce Shehu Tijjani nake kira zai taimake ni in tashi, ko Shehu Tijjani nake kira zai zaunar da ni, kaga wannan ya shigar da aikin Allah. Sai a ce wannan sai a gaya wa mutum komai. Amma duk masoya ba suna kiran Shehu Tijjani ba, ba suna kiran manzon Allah ba don ba shi cewar shi ne da tasirin ilahiyya ko uluhiyya. A'a, wannan wani shauƙi ne da kullum shi abin son ka yawan ambatansa kake. Alamatul hubbi kasaratu zikira kama tuhibbu. Amma ba za a ce haka ba. Saboda haka ne mutum zai koma hadisin manzo Allah, in za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah ko? Amma tawassuli Allah dan wane, tun daga kan manzo Allah zuwa duk salihan bayi, Allah ka yi mana dan albarkar wane, wannan bai zama laifi ba. Eh, wannan ba shirka za a ce ba, sai dai kawai manufar ta mutum ita ce Allah shi ya sani. Allah shi ya sani. Yan mutum shirka yake nufin cewar ya mai da Shehu Tijjani Allah ne, shi ne zai ɗaga shi, zai zaunar da shi. To wannan shi da Allah kuma shirkarsa shi Allah ya sani. Yawwa, in mutum ya yi shirka, ina ruwanka?
Gaskiya ne.
Da kai aka yi shirka?
A shi ne.
Allah shi ya san masu shirkar. Ai zafafa abu ne don ƙiyayya da hasada shi ne muke ƙi ba. Amma gyara a gyara wa bayi ana kuskure mana. Amma kuma ai sai a abun kuma kan mutum ya zo don gyara ya yi kama da irin masu ɓanna, ba kyau. Mun sani iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Wanda zai faɗi wannan kullum sau biyar a cikin sallah, adadin surorin sallah, raka'ar sallah, ga biyu, ga huɗu, ga huɗu, ga uku, ga huɗu, kullum sai ka karanta ta so 17. A'a, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Wanda ya yi hakan an jima ka ji ya faɗi wani abu, ai ka san ba nufin Allahntakar da wani yake ba, inda za a yi adalci. Mai sallah. To wannan gaskiya a dinga adalci. A dinga adalci. Mu kuma mu dinga gyarawa, mu dinga sanin abin da za mu yi da ba za mu janyo wa shugabanninmu da kawukanmu zagin ba.
Gaskiya ne.
Dama mu ba su ɗauke mu musulmi ba, kullum a kafirai muke. To idan kafiri ya yi shirka sai me? Mu a ƙyale mu a tafiyanmu. Ai kullum a kafirai suke ce mana.
Gaskiya ne.
Ɗan ɗarika ai kafiri ne, don mai riko da waliyan Allah. Kuma yau duk duniyan nan mu muka fi kowa yawa.
Gaskiya ne.
Duk duniya an ka duba 'yan ɗariƙa ne muke da yawa sama da kowa.
Gaskiya ne.
A musulunci in mun kai biliyan 10 a duniya, to ina tabbatar maka mun haura biliyan 8 duk 'yan ɗariƙa ne.
Gaskiya ne.
Ka je ƙasashen Larabawa, ko ina kowa da ɗariƙa. Nan ne ake kifar da kan mutane, ake yi musu shiririta. Kai musulmin ma da yake zaune ba ɗariƙa, ko a wuraren da kai yawa an san kawai irin wannan a dinga yi musu wa'azi, ba shiryayyu ba ne. Ai dole a samu kamala da ake nema mumini ya samu. Musulmi dole ya zama ya riƙe, ya samu Islam, sannan ya samu iman, sannan ya samu ihsan.
To a ihsani, in aka fasa ihsani, meye cikin ihsani? Ba shine ɗariƙa ba? Kuma shari'ar gabaki ɗayanta abubuwa nawa ne? Abu huɗu ne shine ya tare mana shari'a, ka gani, sai kuma haƙiƙa, sai ɗariƙa, sai sanin Allah. A shari'atu wal haƙiƙatu wal ɗariƙatu wa ma'arifatu billah. Wannan wanda ya tara wannan huɗu shine kamilin musulmi mumini cikakke. Ban ce maka fa mutum ba musulmi ba ne, ban ce maka kuma ba mumini ba ne, amma cikakke full geji ya kai shine wanda ya samu shari'a, ya haɗa da haƙiƙa, ya samu ɗariƙa, kuma ya samu sanin Allah. Shari'an nan, in an ce maka me shari'a, zantuttuka ne. A shari'atu a ƙawalun, Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, malamai sun fassara, sun yi ƙiyasi, sun yi ijma'i, sun fitar da abu kaza a cikin faɗin Allah da manzo. Saboda haka shari'a a ƙawalu ne, haƙiƙa kuma a hawalu ne, hali ne. A ciki ake samun futuhatu, ake samun taraƙiyatu. Daga wannan hali mutum ya ji shi a wannan hali, ba hali ɗaya ake zama ba, kuma duk a cikin yardar Allah ake, ba tare da barin shari'a ba. Ana haɗe da shari'a ake tafiya da haƙiƙa, sai ka samu abubuwa na alkhairu. Ba a cikin haƙiƙa ake ganin manzon Allah ba? A samu a gano abubuwa na Allah na fatahohi, a samu a cikin haƙiƙa ne. Amma sai an riƙo shari'a an yi tafiya da ita. Kuma duk fikihunka, duk hadisinka, mahaddatan hadisin na farko ma da shari'ar da haƙiƙar suka tafiya. Sai kai kaɗai ka zo ka ce a ƙyale haƙiƙa sai shari'a. To in aka ɗau shari'a ba haƙiƙa, ai ba za ta yi fa'ida ba. Kamar yadda in aka ɗau haƙiƙa ba shari'a, ba za ta yi fa'ida ba. Ba fa haƙiƙa irin wannan mutanen banza suke fa nake kan ka ɗauka wai wannan abubuwan da ake na ƙin sallah ko mutum ya ƙi azumi shine haƙiƙa, nan kafirci ne. Ba wannan muke magana ba. Sannan ɗariƙan nan ita kuma, in an ce shari'a a ƙawalu ce, haƙiƙa a hawalu ce, to ita kuma ɗariƙa a fa'alu ce. Duk musulmin da baya ɗariƙa baya aiki. Innal ladzina amanu wa amilu salih, to al'amalu salih cikin ɗariƙa ne, ka gaya wa kowa. Duk wanda baya ɗariƙa baya da amalu salih. A ɗariƙatu a amalun, a ɗariƙa ne ka san kana da aiki, gari zai waye, za ka yi lazimi, in an jima za ka yi wazifa, in an jima za ka yi lazimi, ran juma'a za ka shigo a yi zikiri. Wanda baya ɗariƙa yana da wannan? Wannan aikin na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba? To ɗariƙa al'amalu salih ne. Yayin da ta zama wajibi a kanka, kai bakance da Allah za ka yi, sai ka kula ka dinga yi. Amma na huɗu, sanin Allah, ma'arifatu billah. Shi kuma ma'arifar Allah shine ra'asul mali. Ma'arifar Allah ba ta fassaruwa sai dai Allah ya zira ka cikin arifan, ka samu sanin Allah, sannan ka gane Allah gwargwadon martabarka. Amma abin da za a ganar da kai, yadda suka faɗa sufaye cewa wal ma'rifatu billahi ra'sul mal, kamar mutum ne a tafi kasuwa, kuka fita, wannan miloniya ne, yana da kantina da jari, kai kuma baka da komai, ka fita kasuwa kai ma tun safe ku fita tare da shi, ku je ku yi ni ku dawo. Da Allah, da kai da mai ra'asul mali da kai da ba ra'asul mali, waye zai samu fa'idar fita? To in ka zauna a musulmi ba sanin Allah, kamar haka ne. Saboda haka wa'insu abubuwa ne na baiwa da Allah ya bayar da su ga wasu bayi. Idan bawa ya samu ganewa, Allah ya zuba masa baiwa, ya ja shi, an yi masa da shi, ya goda Allah. Wanda bai samu ba, ba zai gane ba. In ka ce ka matsa sai ka bayyanar ya gane, za ka tozartar da ilimi. Annabi ya hana wa ira'atul ilmi an tuhaddisahu ko gaira ahlihi, ka zantar da ba ahalinsa ba. Yanzu mai cewa ana kar ai tawassuli, Kar a ziyarci manzon Allah ba kyau, ba kyau. Ko hajji kaje suna bi a hema hema suna cewa ba sai an je Madina ba. Husadun Nabi, Allah ka raba mu da su. Sun ce ɗariƙa ba kyau, kafirci ne. Idan ka shiga cikin ɗariƙa kuma ka laluba, in an gano kafirci sai a gaya wa 'yan ɗariƙa a fita. To la ilaha illallahu ce a ɗariƙa, sai istighfari, sai salati ga annabi, sai ayoyi daga cikin Alƙur'ani. Duk ɗariƙar da ka sani ta ɗariƙun bayan Allah, ƙadiriya, shazaliya, naƙashibandiya ko rufa'iyya, dukkaninsu Tijjaniya, dukkaninsu babu wani abu da yake ba wannan ba. Ko da za ka ji wancan an ce baƙadire ne, wancan rufa'i ne, wancan shazali ne, wannan Tijani, dukkanin matafiyar waje ɗaya ake zuwa, Allah ne. Tabayadatul ahwalu wal maqsidur rabbu. Ibaratuna shatta wa ma'ana ka wahidu. Fassarar mu ɗaya ce, ma'anar ɗaya ce. Fassara ce guda ɗaya kuma ma'anar ɗaya ce, inda aka dosa ɗaya ne. Sai dai kawai wannan ya shawo nasa daga mashayarsa, kad alima kullu nasin masharabahum. Mu mashayan mu Shehu Tijani, ko mashayar wasu Shehu Abdulkadir Jiyali, mashayar wasu Shehu Ahmadu Rufa'i, dukkaninsu abin da suka faɗa suka bayyana daga manzon Allah, kakansu ne annabi Muhammadu. Saboda haka wanda ya ce wannan kafirci ne, wannan babu kyau, to shi za ka yi wa zancen ya za a gane Allah? Ba zai yiwu ba. Saboda haka sai dai Allah ya ganar da mu, kuma Allah ya ƙara ba mu lura da nutsuwa.
Alhamdulillah.